Jama'a barkanmu da sake saduwa cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 11 ga Oktoban 2019, 'yan sanda suka sanar da ceto yara tara da aka sace su a Kano, aka sayar da su a garin Onitsha da ke jihar Anambra. Mutanen da suka saye su a can kuma sun sauya musu suna da addini, inda suka riƙe su tamkar 'ya'yansu na cikinsu. Yaran sun haɗa da Amira Auwalu da Husna Salisu 'yan shekaru 4, sai kuma Usman Muhammad ɗan shekara 5 da Chimere Obodo ɗan shekara 6, akwai kuma Aisha Muhammad Abdullahi mai shekaru 9 wacce aka sauya suna zuwa Ozioma Obodo, sai kuma Umar Faruk Ibrahim ɗan shekara 10 wanda aka sauya suna zuwa Onyedika Obodo. Bayan su akwai Blessing Obodo 'yar shekara 10 da Chiazozie Obodo mai shekaru 11. Kwamishinan 'yan sanda Ahmad Iliyasu ya ce rundunar ta kuma kama gungun mutane shida da ke aikata wannan mummunar safarar ta raba 'ya'ya da iyayensu na asali. Mutanen sun haɗa da Paul Owen da mai ɗakinsa Mercy 'yan shekaru 38 da ke zaune a Dakata, Kano. Waɗannan su ne ɓarayin yaran. Akwai kuma Emmanuel Igwe mai shekaru 34 wanda ke zaune a Onitsha, shi ke taimakon su wurin safara. Sai kuma dillalai mata guda uku da ke karɓar yaran a Onitsha sannan su sayar da su ga waɗanda za su riƙe su. Su ne Ebere Obodo, Louisa Duru da Monica Oracha. Tun cikin shekarar 2014 ne dai mutanen yankin 'Yan Kaba da kewaye ke ta kokawa kan yawan sace musu ƙananan yara da ake yi. Yaran dai ba sa wuce shekaru 2 zuwa 6, kuma duk wanda aka ɗauka ya tafi kenan, ba amo ba labari. Sai a ranar 12 ga Satumban 2019 da misalin ƙarfe 11 na safe aka kama Paul da Mercy a unguwar Dakata bisa tuhumar sace wani yaro da ya taso daga Islamiyya, Haruna Sagir Bako, tare da yunƙurin safararsa zuwa jihar Anambra. Bayan da 'yan sanda suka tsananta bincike ne suka tasa ƙeyarsu zuwa garin Onitsha, inda aka ceto wasu yara takwas da suka sayar a can. A rana irin ta yau kuma, wato 11 ga Oktoban 2019, 'yan sanda suka yi holin yaran da suka kwato tare da mutanen da suka yi safararsu. Bayan da aka sanar da wannan ne fa sai iyayen da aka sace 'ya'yansu suka yi ta ɓarkowa daga yankin 'Yan Kaba da maƙwabtanta, suna neman a tilasta waɗanda ake tsare da su su fito musu da nasu 'ya'yan. Fiye da yara 90 ne dai iyayensu suka ba da bayanan ɓatansu. Hakan ya sa gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya sanar da ƙudurinsa na kafa kwamitin da zai ceto sauran yaran da suka ɓata, tare da tabbatar da tsatstsauran hukunci akan masu sacewar. Ƙungiyoyin ci gaban al'umma su ma sun yi Allah wadai da al'amarin, suka kuma sha alwashin bin diddigi wurin tabbatar da hukunci kan masu laifi. Jagororin addinin Musulunci kuwa, tun daga Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar da ƙungiyoyin Islama da manyan malamai, sun yi tofin alatsi ne kan yadda ake kafirtar da 'ya'yan musulmi da gangan. Daga nan ne fa gwamnan Kano Ganduje ya kafa kwamitin bincike ƙarƙashin tsohon mai shari'a Wada Umar Rano domin bibiyar lamarin. A lokacin da yake ƙaddamar da kwamitin mai wakilai 16, gwamnan ya kuma yi alƙawarin sauya kundin hukunta laifuffuka na jihar Kano yadda za a mai da sakamakon laifin satar yara ya zama hukuncin kisa. Daga nan kwamiti ya shiga aikinsa, inda ya rinƙa zama a babbar kotun da ke Miller Road a yankin Bompai. Ana cikin wannan alhini ne kuma sai Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ɓara lokacin da ya je taron wata ƙungiyar yaƙi da miyagun ƙwayoyi, Lespada. Sarki Sanusi ya ce ya kamata 'yan sanda su kama iyayen da aka sace musu yara da laifin sakaci. Ya ce mutane na ta maganar wai Ibo sun sace mana yara. Eh, sun sace, amma gidanku suka shiga suka sace su? Ko ku ƙyale ɗanka kai ɗan shekara 3 yana gararan ba a titi har aka sace shi? A cewarsa, a ƙasar Hausa ne kawai iyaye ke barin 'ya'yansu suna yawo sakaka, sai an sace su, su zo suna zargin gwamnati maimakon su zargi kansu. Sarki ya ce mu gaya wa kanmu gaskiya, ina iya tuna lokacin da aka fara sace-sacen nan sun kawo kuka fada, kuma a lokacin cewa na yi da ni ne gwamnati da sai na kama iyayen saboda sakacinsu. Kuma har sai da na tambayi kwamishinan 'yan sanda na lokacin, wai ba wata doka ne da ke hukunta sakacin iyaye a Kano? Sai dai kuma sarkin ya ce wannan batun nasa baya nufin Ibo waɗanda suka sace yara suka kafirtar da su ba su da laifi.
A nan ne ma ya kawo karin magana, ya ce idan ƙuda da kwaɗayi, to alawa ma tana da zaƙi. Wannan jawabi na Sarkin Kano bai yi wa mutane daɗi ba, musamman a lokacin da ake neman fiye da yara 90 da aka sace ba a kai ga samo su ba, don haka ya sha raddi daga wurin mutane da dama. Amma a iya cewa wanda ya fi tsanani shi ne martanin da hadimin Gwamna Ganduje kan harkokin yaɗa labarai Salihu Tanko Yakasai ya yi masa a shafin Twitter. A cewar Salihu Tanko, wannan zancen rashin mafaɗi ne, yanzu idan ɗaya daga cikin ‘yan uwansa aka sace zai ce haka? Waɗannan yaran fa ba almajirai ba ne, kamata ya yi SLS ya yi shiru maimakon ya buɗe ƙazamin bakinsa ya yi irin waɗannan kalaman na rashin tausayi. To shi ma dai Salihu Tanko Yakasai bai tsira ba, domin kuwa mutane da dama sun yi ca a kansa domin kare Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, yayin da wasu ke jan kunnensa cewa akwai ranar da zai bar muƙamin gwamnati, wasu kuwa cewa suke sarki dai sarki ne, ko ya yi kuskure ba haka ya kamata a yi masa gyara ba. Sai dai bayan da ƙurar ta lafa, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya ce da gangan aka yi wa kalamansa mummunar fahimta. Lokacin da kwamandan Hisba Muhammadu Haruna Sani Ibn Sina ya ziyarce shi a fadarsa, ya ce dole ne mutane su yi haƙuri su rinƙa sauraron kalaman da ba za su yi musu daɗi ba. Sarki ya ce a ƙasar Amurka duk inda aka ga yaro ɗan ƙasa da shekaru 14 na yawon gantali sai an hukunta iyayensa bisa laifin sakaci. Amma babban abin da ke damun Hausawa shi ne yadda ake barin maza su auri mata su yi ta haifar ‘ya'yan da ba za su iya kula da rayuwarsu ba. Shi ya sa suke sakaci da ‘ya'yan don ko an sace su za a haifa musu wasu. Sai a cikin watan Fabrairun 2020 kwamitin binciken da Gwamna Ganduje ya kafa ya gabatar da rahotonsa. Kwamitin ya ce ya ceto ƙarin yara uku da aka sace su a Kano, aka sayar da su a Anambra, sannan masu sayen suka tafi da su Legas. Kuma kwamitin ya saurari shaidu 186, ya kuma karɓi rubutattun bayanai 99. A ranar 30 ga watan Yulin 2021 kuma, babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf ta wanke wa Paul Owen hukuncin ɗaurin shekaru 104 a gidan yari sakamakon sace yara a Kano da safararsu zuwa Anambra. Shi dai Paul Owen ya amsa dukkan tuhumar da ake masa, yayin da waɗanda aka kama su tare suka musanta aikata wani laifi. Da haka mai shari'a ta ba da umarnin a ci gaba da tsare su a kurkuku zuwa yadda shari'a za ta kaya. Kawo yanzu dai ba a kai ga yanke hukuncin ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.